Turƙashi wannan sabon fim mai fitowa wanda tsohuwar matar Adam A. Zango, Amina Rani, ta taka rawar gani tare da shahararren jarumin nan da kuka sani, Adamu Garba, wanda kuka fi sani da Raba Gardama, suka taka rawar gani a cikin wannan fim wanda al'umma suka yi ca a kan wannan fim a yanzu haka. To masu kallo da masu sauraron mu, ku biyo mu a cikin shirin namu na Muleka Masana'antar Kannywood domin gano muku abubuwan da al'umma ka ta faɗa da cece-kucen da ke faruwa akan wannan sabon shirin fim.
Masu ƙauna, riƙon amana.
Mutane da dama sun yi ƙorafe-ƙorafe a kan wannan shirin fim mai suna Abadan, wasu kuma sun miƙa ainihin yabo ga wannan shirin fim mai suna Abadan. Kamar da kuke gani, al'umma da dama wasu sun tofa albarkacin bakin su kan cewa abubuwan da aka yi a ciki na ainihin riƙe hannu da sauransu wai abu ne da bai dace ba, wasu kuma suna cewa wannan shine abin da aka nuna zahirin ƙauna da kuma soyayya a cikin wannan shirin fim. So abin da ya ja hankalin mutane matuƙa daga sai ganin abin da aka yi a cikin fim ɗin ba a cika yinsa sosai a cikin fina-finan Hausa ba. Ta jama'a, game da abubuwan da mutane ka faɗa, wasu dai abin ya burge su wanda suke cewa ma a tara a kalli wannan fim ɗin. To ma dai ma iya cewa ku tara ku kalla domin ku tabbatar da abin da mutane suke faɗa ɗin gaskiya ne ko kuwa ba gaskiya ba ne. Sannan kuma idan ka ga wani abu daga cikin wannan shirin fim, menene ra'ayinka ko kuma menene ra'ayinki a wannan shirin fim mai suna Abadan da aka gudanar tsakanin tsohuwar mata Adam A. Zango, Amina Rani, tare da ainihin Raba Gardama? Shin menene ra'ayinku game da wannan shirin fim? Muna so in kuna da wani ra'ayi ko kuma wata shawara da za ku baiwa waɗanda suka shirya wannan fim, kwa iya rubutawa a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace, amin summa amin. Muna godiya da kuke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Ainihin ku yi ƙoƙari ku danna subscribing da alamar ƙararrawa, hakan zai ba ku damar kasancewa tare da mu da kuma sanin me ke faruwa kai tsaye daga masana'antar Kannywood.